Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta mara baya ga yajin aikin da ƙungiyoyin ƙwadago na ƙasa NLC da TUC suka fara daga yau Litinin a duk faɗin ƙasar. A wata sanarwa da aka rattaba hannu ga shugabannin rassa da na shiyya-shiyya na ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU, shugaban ƙungiyar ASUU na ƙasa, Emmanuel, ya umarci dukkan malaman jami'a a faɗin ƙasar da su mara baya ga yajin aikin da ƙungiyoyin ƙwadago suka kira. Wannan dai na zuwa ne bayan da gwamnatin tarayya ta gaza biyan buƙatar ƙungiyoyin ƙwadago na amincewa da Naira 449,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. A matsayin mafi ƙarancin albashin ma'aikata a ƙasar nan, da kuma kira da a janye ƙarin kuɗaɗen lantarki. A baya dai ƙungiyar malaman jami'a ASUU ta riƙa rattaba ta tabbatar da tsunduma yajin aiki ne ko kuwa sakamakon gazawar gwamnatin tarayya na samar da hukumomin gudanarwa a jami'o'in gwamnatin tarayya. ASUU ta ɗora alhakin hakan a kan halin ko-in-kula da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake nuna wa ilimi da jami'o'in gwamnatin